Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin wanda muke ci gaba da karanta littafin Uwanin Ƙauye a wannan tasha tamu mai albarka ta Ummu Affan TV. Idan wannan ne farkon zuwanku, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Muna godiya. A yau za mu tashi a kashi na huɗu. A'a kaka, ni dai ban son aure, ki bari kawai ta je da ni. Kaka ta ce, wai ke meye matsalar ki da aure ne Uwani? Ni dai ban so, sai dai nan gaba. Sai da suka yi sallah azahar sannan suka wuce bayan Sakina ta wa kaka da kawu alheri bayan tsarabar da ta kawo musu. Hanya kawai Uwani ke kallo tana jin wani nishaɗi. Duk ƙauye ko garin da suka wuce sai ta ce, Baba, ya sunan garin nan? In ta sani ta faɗa mata, idan bata sani ba ta ce, uwata nan ban san sunansa ba. Marwa da ta gaji ta ja tsaki, ɗan ƙauye fa zai shiga gari. Tun kan Uwani ta yi magana, Mami ta ce, wallahi Marwa ban son rashin kunya. Yayar taki kike gaya wa magana? Bari ki ji, wallahi zan ci mutuncinki akan Uwani. Kau da fuska ta yi gefe bata ce komai ba, amma daga gani ka san cikin fushi take. Uwani ta ce, ai baba da kin bar ni da ita, ni fa Ai baba da kin bar ni da ita, ni fa mutum duk rashin kunyarsa na fisa. Bar ganin za ni gidanku, wallahi kika taka ni, ni ma sai na taka ki. Kuma duk wanda bai da ƙauye to bai da asali, dan ni wanda ya ci tuwo da ni to miya zai sha. Ba wanda ya sake magana har suka kai katafaren gidansu da ke Malali GRA. Ba wannan ne zuwanta na farko, ba wannan zuwan ba ne na farko a wurin Uwani ba, don haka sun sha zuwa da kaka. Bayan sun huta suka yi sallah sannan Mami ta ɗaura musu girki don bata yarda 'yan aiki na mata girki ba, sai dai wata tsohuwa Baba Juma da ke wanke-wanke. Misalin 8 na safe suna zaune suna cin abincin dare. Uwani sai zuba santi take. Kai baba, da na san irin wannan kuke ci, ai da tuni na gudu. Mami da Safa sai dariya suke, amma banda Marwa da ke jan tsaki a hankali. Mami ta ce, ɗakin da na ce ki shiga ɗazu, nan ne bedroom ɗinki, kayan sawarki na nan, dama na tanadar miki. A'a baba, ni dai bana son na dinga kwana ɗakin su Safa. Bana so na dinga kwana ni ɗaya, ɗakin su Safa zan dinga kwana, saboda ko a can ƙauye ma ni da kaka nake kwana, ban son kwana ɗaki ni ɗaya. Marwa ta ce, cabɗi, wallahi kya ma koya, don ni ba zan kwana bedroom ɗaya da ke ba. Wani wawan mari Mami ta kwaɗa wa Marwa, nan take ta fasa ƙara tana kuka. Marwa, me na faɗa miki? Uwani fa ‘yar uwarki ce, yayarki ce, me yasa kike mata haka? Kuka Marwa ta ci gaba da yi, sam Uwani bata so aka mari Marwa ba ta ce, Baba, da kin bar ta, don Allah a kaina kar ki sake bugunta. Za ta sauko ne in dai Uwani ce. Sallama aka yi ya shigo cikin takun isa da taƙama. Kyakkyawan saurayi ne, a shekaru zai kai 29 zuwa 30. Ya haɗu iya haɗuwa ba kushe, wankan tarwaɗa dai dogo daidai misali. Sumar kansa abun kallo ce baƙa wuluk sai shining take. Yana da manyan idanuwa masu matuƙar kyau. Ga su sun yi kamar yana jin bacci, hancinsa dogo kamar bairo, sai madaidaicin bakinsa abin sha'awa. Yana da faɗin ƙirji, cikakken namiji ne da ka gansa za ka gane yana cin ƙarfe saboda murɗaɗɗen fatarsa mai tsananin kyau. Gaba ɗaya suka amsa sallamar banda Uwani da ta saki baki tana kallonsa. Cikin wata murya mai daɗi ta ji ya ce, Mami, ashe kin dawo, na ɗauka sai zuwa gobe. Ya idasa maganar da ƙyar, daga gani ka san kan dole maganar yake saboda tsabar miskilanci. Mami ta ce, na dawo Wusaid, ga mata nan na ɗauko ta. Ko ɗaga kai bai ba, balle ya kalli wacce aka nuna masa, sai ya kalli Marwa fuska murtuƙe. Ke, wai meye zaki cika mutane da Me za ki cika mutane kunne da ƙananan koke-koke? Da sauri ta yi shiru tana goge hawaye daga daka mata tsawa ya yi, jikinta ya hau ɓari. Ba tambayar ki na yi ba? Mm, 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 dama mami ce. Da sauri ya dakatar da ita. Ya isa. Uwani ko tuni ya fara bata mamaki. Ka ji mutum da ƙarfin hali, shi ya tambaye ta kuma za ta faɗa ya gwalashe ta. Mami ta zuba masa abinci sannan ta bar wajen. Safa da Marwa ma da sauri Uwani ta ga sun bar wajen, ita ko gyara zama ta tana lodawa ciki. Kansa na ƙasa yana cin abinci a hankali don da dare ba cika cin abu mai nauyi ya yi ba, sai dai ya sha kayan itatuwa da tea. Buruntun da yake ji yayi yawa shi yasa. Buruntun da yake ji yayi yawa, shi kuma bai cika son hayaniya ba. Hakan yasa in dai yana wuri ko me su Safa suke yi za su bar wurin. Ɗagowa ya yi a hankali yana yamutsa fuska, karaf suka haɗa ido da Uwani, don ita ma shi take kallo ganin yadda yake cin abincin kamar bai so. Suna haɗa ido kau kamar tana jira ta ce, "Haba malam, idan ka ƙoshi mana ka tashi, ko ka ji an maka dole ne sai ka ci ne za ka dinga wani yamutsa fuska kamar kana cin kashi. Me na ji Baba ta kira ka?" Ta fara tunani tana ta mm mm mm. Can ta ce, "Usur, kai wannan irin suna me yasa ka yarda aka sa maka sai ka ce abin hurawar nan irin na yara Usur?" Tuni maganganunta suka fara bashi ciwon kai, ita ko gajiya ba ta yi. Abin da ya fi bashi haushi irin Usur da ta kira shi ya ɗaure fuska kai ka ce bai san wani abu wai dariya ba. Ke, wai wace ce? Ni tsaranki ne? Kallonsa ta ganin yadda ya ɗaure ta tuntsire da dariya har da tafa hannu. Ta ce, "Gaskiya Usur ka fi kyau ma idan ka ɗaure, please ka ɗaure don Allah kai ta zama a haka. Ni kuwa da ka ce wace ce ni, ai ni ce Uwanin ƙauye. Uwanin ƙauye kenan, ni ce dai Uwani ta kaka mai ƙosai, mai siyan faɗa, mai maganin duk wani tantiri. Aradu ko kai ka mun kan kara to ni na itace zan maka." Daka mata tsawa yayi, "Shut up, stupid. Ke da Allah baki gajiya ne? Ke wace irin bagidajiya ce? ‘Yar ƙauye kawai." Ya fita a fusace. Binsa ta yi da kallo ta ji haushin abin da ya kira ta. Wallahi da Uwani kake, za ka dawo ne don Uwani ta iya ramuwar gayya da ta fi ta gayya zafi. To fa, ya kuka ji Uwani ta haɗu da Yaya Usaid, ta ce Yaya Usur. Don jin yadda za ta kaya tsakanin Uwani da Yaya Usur in ji ta, sai in ce da ku mu kasance cikin shiri na gaba.